Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya kamata a ce ka kwanta ai. Tun yaushe garin yawa, ya kamata ka rintsa.
Wallahi zan tashi. Jira nake ƙarfe 8 ta yi. Dan ni kana da ke ganin yadda kika san na sha giya haka nake ji.
Ok, ni ma yanzu zan shiga kicin, amma fa kai bako.
Bako kuma da sassafen nan, waye wannan?
Zo mu je ka gani mana.
Kai ne ɗin da gaske kenan?
Wallahi na yi muku sammako da sassafen nan to. Tashi lafiya?
Ya Nura, san da zuwa.
Ya gida?
Ya gida?
Wallahi alhamdulillah. Na ga alamun dai kamar bacci bai ishe ka ba.
Wallahi kamar ka sani.
Ya Nura, bari na shiga kicin na ɗora abu sai in zo mu gaisa da ke.
Ok. Kai. Yarinyar nan dai na ga fa ta soya. Ko dai abin ya shiga ne?
Wallahi kamar ka sani. Kwana biyu jikinta babu ƙarfi. Sai amai take tafkawa. Amma duk da haka wai dauriya take yarinyar nan wai kana gane.
Tauba, Allah mai iko. Wato ita fa yau ba ta da wani wahala. Kamar yanzu ba ka ɗaura auren kaga har ka samu rabo.
To baka jin Bahaushe ya ce ba, wuyar aiki sai dai in ba a fara ba.
Wannan haka. To kai fa an yi sara kan gaba. Ka san me ma ya kawo da sassafen nan?
Sai ka faɗa.
To, Alhaji ne ya ce ne maka albishir, ya ba da odan a siyo maka katuwar mota sabuwa.
Ka bari dan Allah. Mota?
Ai ka bari. Amma sai dai za ka sa hannu saboda ta kamfani za a biya kuɗin.
To, ka ce na zama ɗan gatan Alhaji.
To bismillah. Ko ba?
Alhamdulillah. Ban bayro.
Dakata ma kai, ina ji ina da bayro a mota. Jira ni.
Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Me ya faru?
Baki ji ihu ba?
Ihu? Na me?
Zara'u, haba. Me yasa ba kya son hutawa ne? Kin yi nauyi fa. Na gaya miki cewa idan aiki irin wannan mai nauyi ya samu, ki sanar da ni. Kin ki. Na ce zan ɗauko yar aiki, kin ki. Me yake so yanzu?
Ai tun da kaga ina yi, zan iya ne shi sa kaga ina yi, kuma motsa jiki ga mai ciki ai yana da amfani. Haba mijina, ko kana son ne asarar lada ne?
A'a. Gaskiya ni dai bana son ƙirga wannan aikin. Ki bari idan Allah ya sauke ki lafiya sai ki yi dukkanin aikin da kike so ki yi, amma banda kina da juna biyu. Kin ji ko?
To, shikenan, insha Allah.
Kawo min ki ga yadda ake.
To bari na ɗauki jakarka sai mu tafi. Zo mu tafi da Allah, aje mu tafi. Ai dai ka gaji yanzu, zo mu je ka huta tukunna, in ya so sai mu daga ci gaba.
Ban iya ba kenan.
Ka iya, ni na isa in ce baka iya ba, aje dai mu tafi.
Amma injiniya, gaskiya I'm highly disappointed. Domin na gaya maka lokacin da nake so a kammala ginin nan da kuma irin mutanen da suke so shiga gidan nan. Ko?
Kada ka damu Alhaji. Insha Allahu ginin nan zai gama nan da wata 4 kuma za ka shige shi ba tare da wani matsala ba insha Allah. Insha Allah za ka.
Allah shi ba da iko.
Amin ya rabbi.
Musa, mara nan naka ta kama ka.
Wallahi Alhaji. Gaskiya Alhaji an yi gini a wurin nan.
Wa'yansu muka yi alkawari da su suke son gidajen nan, shi yasa nake ginawa saboda su dan su karɓa.
Allah sarki.
Eh.
Kai Alhaji, wannan yasan ai shi ya samu wannan mura da nake fama da shi.
Tun Musa da ba sai kai magana a kashe ba?
Kaji Musa, ko dai amarya ne ta saka mura, sabuwar amarya.
Kai kuma injiniya, kar ka sani dariya mana. To in dai mura ne, ga wannan maganin ka sha. Ni ma na saye shi na ajiye shi ne shekaran jiya ne, ita ne ta fama da ita. Ga ruwa in ka sha. To kaga Allah ya sa na a cikin mota dama. To da zarar mun koma, ka nemi wuri ka je ka kwanta, ka koma gida ka kwanta ka huta, don yana sa bacci.
Bacci kuma Alhaji?
Bacci mana, ka taba ganin maganin mura an sha ba a yi bacci ba? Ai baccin shi yake taimakawa ka samu mutum ya samu lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Lafiya? Me ya faru?
Zara, mafarki ne.
Wani irin mafarki? Mafarkin ne?
Mafarki ne kuma na tabbatar da babban alkaba'i ya faru.
Alkaba'i? Wani irin alkaba'i?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na yi mummunan mafarki, Zara.
Ya kake son ka mai da mafarki gaskiya? Ka taɓa ganin inda mafarki ya zama gaskiya?
Zara, mafarki wani lokaci yakan zama gaskiya, musamman nawa. Na tabbatar da abin ya sake faruwa wallahi. Don haka ki bani zan tafi.
Shikenan, naji zaka tafi garin ku, amma ba da daddaren nan ba. Ka bari sai gari ya waye sannan sai ka tafi.
Na ji, amma wallahi sammako zan yi.
Shikenan, na ji, yanzu ka kwantar da hankalinka. Insha Allah everything will be normal.
Hankalina ba zai kwanta ba. Kalli kawai.
Amin, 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 adalla, adalla, yawa, amin, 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 amin. Barka da zuwa.
Waye mutu kuwa?
Musa, ka yi dangana kuma ka yi haƙuri. Ka gan mu nan dukkanmu nan daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Ka yi haƙuri.
Tambayanka nake, waye ya rasu kuma waye?
Wato, innanka ce, yau muka wayi gari ita ma an kashe ta, kamar yadda aka kashe yayanka Yusha'u.
Hakuri za ka yi, Musa.
Innata?
Duk mai rai mamaci.
Haƙuri za ka yi, ka yi dangana. Haƙuri za ka yi, haƙuri za ka yi, haƙuri za ka yi. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Musa.
Zara.
Don Allah ina so ka yi haƙuri da duk abin da zai fito daga bakina. Kada ka ce na yi rashin hankali.
Ina jinki.
Zuciyata ta karaya da yawa. Zulumi na neman kashe ni. Na san ni ce wacce na rage da za a kashe nan gaba.
Yanzu yake so a yi, Zara?
Musa, ina son ka sake ni. Ka kuma daina sona kwata-kwata in dai kana son na ci gaba da rayuwa. Ba wai ba na son ka ba ne na faɗa haka. Wallahi ina son ka kamar raina. Amma ina guje maka ƙasƙanci ne kafin ka mutu. Na tabbata idan har na mutu haukacewa za ka yi. Kuma za a iya ɗaura maka alhakin kashe ni. Don Allah Musa, ka haƙura, ka sallame ni. Ka sallame ni. Ka ma daina sona kwata-kwata. Ka ma daina son kowa a duniya.
Na gwammace na mutu da halin da nake ciki a wannan duniyar. Amma zaman ki tare da ni yana rage min damuwa matuƙa. Idan kuma kika ce ki tafi ki bar ni, to wannan maganar haukacewa da kike yi, na tabbatar za ki same ni a cikin tsindin tun kafin na mutu.
To ni dai ka daina sona. Ka daina sona don Allah.
Yaya zan sauya abin da bani da iko a kansa, Zara? Ba ni na ɗora wa zuciya ta son ki ba. Ita ta ganki, ta kuma ji tana son ki ba tare da ta shawarce ni ba. Don haka bani da ikon hana ta son ki.
Amma dai ka san cewa zuciya ita ce baiwarka, ba kai ne bawanta. Don haka za ka iya tursasa ta ta ƙi abin da bai dace ka so shi.
Zara, idan dan dacewa ne, ke kika fi dacewa da na so a wannan halin da nake ciki na tsanani. Amma idan kina ganin mutum yana da iko da zuciyarsa game da abin da yake so, to ki fara ƙina, ki tsane ni, ki guje ni, wataƙila ni ma zan iya koyi da abin da kika aikata.
Ba zan iya ba. Ba zan iya daina son ka ba, mijina. Ka san ba zan iya ba.
Alhaji, ina fatan dai baka gaji da ni ba.
Ya za a ce na gaji da kai? Ai bai kamata ma ka faɗi haka ba. Ni da aka kashe ma yara har guda biyu. To ka sani ma ƙila ne aka zo nema ta ƙare akan yara na? Sannan ka ce zan gaji da aikin da kuke yi? A'a, ko a gida ko a nan ofis, duk lokacin da aikin ku ya taso ka zo. To idan ma har ma ba ku yi wannan ba ne sai in zarge ku. Domin a halin da ake ciki na gaba a abin da kuke yin nan ba, to zan iya zargin kila da wani abu. Don haka babu damuwa, ka ci gaba da aikin ku.
To shikenan Alhaji, na gode. Alhaji, wai shin wasu hanyoyi kuke bi ku gane cewa an yi kisa a wancan garin naku na asali?
To, a gaskiyar magana dukkan labarin nan daga bakin Musa muke samun shi. Domin da ya tafi gida ya cimma an kashe mahaifiyarsa, shi ya zo min da wannan labari kamar inda ya bani labari a wancan karo.
Wani karo kenan?
A wancan karo farkawa ya a cikin dare ya ce ya yi mafarki zai tafi gida. Yana tafiya ko ya je ya iske an kashe yayansa Yaushe. Haka ya dawo mana da wannan labarin a wancan lokaci. To na wannan karin kuma sai ya fi tsanani, domin a cikin dare ya tashi yana ta ihu, yana ta kururuwa, yana ce ma matansa zai tafi gida a cikin wannan daren. Da haka ta shawo kanshi da ƙyar ya yadda. Ana sallan asalatu kuwa ya zo ya sallama da ni ya tafi. Ashe zai je iske an kashe mahaifiyarsa ne. Allah ya ji kanta.
Amin. Alhaji, ni zan koma. Za mu je mu ci gaba da bincike. Amma idan da buƙatan in sake tuntuɓanka, zan dawo.
Ya welcome.
Sai dai kuma don Allah, kar ka gaya wa kowa na same ka, ko da mai ɗakin ka ce kuwa.
Ni? To ka sani ma ƙila ni ne na Stargate? Ya sa in gaya ma wani? Dukkan wani haɗin kai da taimako da kuke so in ba da akan wannan bincike a shirye nake. Kuma duk yadda kuke so a yi haka za a yi. So inda wata gudunmuwa ma da ake nema, don Allah a zo a same ni ko a gida ko a ofis.
To shikenan. Na gode.
Allah shi kai ka lafiya.
Amin, amin.
Na gode.
Amin, amin.
Na gode.
Yawwa.
Allah shi taimaka.
Amin.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zara. Zara. Zara.
Me kike yi kafin ki alwalan nan?
Alwala ne zan yi sallah, sai bacci ya ɗauke ni. Da yanzu kuma da na fito na ga an shiga masallaci, shine na sake alwala zan je ne sallah. Wani abu ne?
A ina kika kwanta?
A ɗaki mana.
Mu je ɗakin.
Ka ga ma mayafin da yake jikina lokacin da nake bacci. Me ya huda min mayafina kuma yanzu yanzu nan? Lafiya, wai me ke faruwa ne? Kan bayani mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai me ke faruwa ne? Ka ban bayani mana.
Sara, ni na kashe Yaya Yusha'u, ni na kashe Shamsiya, ni na kashe Nura, ni na kashe Innata, kuma yanzu ma ni na yunƙurin kashe ki.
Kamar yaya? Ban gane ba, kamun bayani.
Ina yin yawan mugayen mafarki-mafarki, kuma duk sanda na yi mafarki, duk abin da na gani a cikin mafarkina na aikata zai faru a zahiri.
Musa, mene maka? Musa, kar ka kashe
Kin ji irin abubuwan da suke faruwa da ni. Wannan labarin da na baki ban taɓa gaya wa kowa ba, ko innata ma ban taɓa faɗa mata ba. Sai dai na taɓa faɗa mata cewa ina yin mugayen mafarki-mafarki. Sai ta ɗauke ni ta kai ni wurin malam. Sai malam ya bani addu'o'i kuma ya faɗa min cewa in daina bacci wasu lokutan. Idan ba za ki manta ba, lokacin kina amarya ba na bacci da daddare. Wannan shine dalili, kuma ba na so in faɗa wa kowa wannan labarin saboda kada a yi min mummunar fahimta.
Ya kamata ka koma malam to. Saboda kaga malam kamar likita ne ga mara lafiya, kuma shi likita ba a ɓoye mishi ciwo. Tunda kaga malam shi aminin inna ne tun tana raye, ta kai ka gurinsa. Ya kamata ka koma ka mishi bayanin abubuwan da suke faruwa. Insha Allahu Allah zai mana magani. In Allah ya yarda, ka kwantar da hankalinka.
To, lallai a yanzu bayan mahaifiyarka za ka iya kashe Zara ko mahaifanta, domin su ne waɗanda ka fi kusa da su. Ta yiwu ni ma za ka iya kashe ni idan za ka samu mafita daga gare ni.
To yanzu malam, menene mafita?
Baka taɓa saɓa ma wani ba ko ka cutar da shi, saboda haka sakamakon haka zai iya yi maka mummunan addu'a wadda za ta iya binka.
Gaskiya malam, bana tunanin na taɓa cutar da wani a rayuwata.
To, ko ba yau ba, ka je ka yi tunani don mu samu mafita.
Shikenan malam, zan kwana a garin. Idan Allah ya sa na tuna wani abu sai in sanar da kai.
To, Allah shi mana jagora.
Amin summa amin. Malam, yanzu na gano abin da yake faruwa da ni. Na gano dalilin da ya sa na shiga cikin wannan mummunan masifar.
Me yake faruwa?
Mahaifina ya mutu ya bar wata mata bayan mahaifiyarmu. Wata rana yana cikin yanayi na ciwon ajali, sai ya kira ni ya sallami kowa daga ni sai shi. Sannu baba.
Yawwa.
Allah ya sauke.
Amin Musa. Abin da ya sa na kira ka Musa, duk cikin 'yan uwanka na fi yabawa da kaifin hankalinka da kuma ƙwaƙƙwarar zuciyarka. Musa, inda nake safara can ɗan batta, na auri wata mata, haihuwa mu biyu da ita, duk maza. Saboda haka Musa, ban kyauta ba. Abin da ya sa ko ban kyauta ba ban faɗa ba saboda zafin kishi irin na mahaifiyarku, irin na mahaifiyarku Musa. Shi ya sa ban faɗa ba. Tana garin Batta. Saboda haka
Sannu baba.
Riƙe wannan Musa. Duk wani bayani na wannan mata da ƙannanku suna cikin wannan takarda. Allah ya muku albarka.
Amin summa amin.
Allah ya muku albarka.
Amin baba.
Allah ya muku albarka. Allah ya sa ku gama lafiya.
Shikenan baba.
Ban yadda da wannan maganan ba Musa. Haka kawai wata mata ta zo ta ce tana da gadon mijina, kai baka da hankali ne?
To ina ai ni ba laifina ba ne fa. Shi ya gaya miki kafin ya rasu.
To ban amince ba. Kuma ko alkali ya zo raba gado, ban yadda ka ba da shaida akan wannan maganan ba.
To amma ina baba fa yana zuwa Batta kasuwanci kafin ya rasu.
Kaga ka rufe min baki, ka rufe bakinka.
Eh, malama.
Na?
Ki maimaita wa kotu da awarki game da rabon gadon marigayi Malam Mahadi.
Da'awata ita ce mun yi aure da ni da Malam Mahadi. Har mun haifi 'ya'ya biyu da shi, ga 'ya'yan nan. Don haka ina roƙon kotu da a raba gado a bani nawa da ni da 'ya'yana.
Kun ji abin da ta faɗi. Kun yarda?
Ba mu amince ba.
Kun ji ba su amince ba. Kina da wata shaidar da za ta nuna wa kotu da awarki cewa ke matan marigayi Malam Mahadi ne?
Da'awata ita ce ya taɓa gaya min cewa zai sanar da ɗaya daga cikin 'ya'yansa, shine Musa.
Musa, ka ji tsoron Allah. Mahaifinka ya gaya ma abin da ta faɗi gaskiya ne?
Bai sanar da ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Musa, ka ji tsoron Allah Musa. Kar ka sheganta min 'ya'ya Musa. Jinin ku ne wa'annan 'ya'ya Musa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa'annan yara ba su samu wannan gadon ba, ya kake ganin rayuwarsu za ta inganta?
Musa, ka tabbata abin da ka faɗi haka ne?
Haka ne.
Malama, kina da wata shaidar da za ta tabbatar da kotu cewa ke mata marigayi ce?
Shaida ita ce Musa da Allah.
Malama, kotu ba za ta iya baki kanki da 'ya'yanki wani ɓangare na cikin gadon marigayi Malam Mahadi ba. Don haka, ku ji, kotu ta sallami ƙarar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Ubangiji. Musa, ka ji tsoron Allah, wa'annan jininka ne Musa.
Ba a yi min haka. Fita.
Ya.
Allah ka kwatan mana aikinmu ya Ubangiji. Allah na roƙe ka. Allah na roƙe ka. Allah ka karɓa mana aikinmu.
Ku koma gida. Rana ita yau ku zo kan maganar gada.
Godiya muke ranka ya daɗe. Mun gode. Mun gode. Musa, yanzu akan wannan maganan da na yi shine ka zauna ka zabga uban tagumi? Kenan ni ban isa in sa ka abu ka yi ba kenan.
Ba haka ba ne inna. Kawai ina tunani ne akan idan da a ce mu ne muna ƙanana aka yi mana haka, ya rayuwar za ta kasance?
Ni na yi wannan abin ne domin amfaninku, domin in har aka yi wannan kasan ɗan kaɗan za ku tsira da shi.
Amma duk da haka inna, kawai ina tuna lokacin muna islamiyya ana yawan yi mana wa'azi akan shaidar zur haramun ne, babu kyau.
Wannan ai karatun turmi ce da ta kasuwa.
Malam, a daren jiya na yi mummunan mafarki tare da innata, kuma na ganta a cikin mugun yanayi sanadiyar wannan abin da ya faru.
Ai ga amsa nan ka faɗa. Ita shaida zir a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi hani da ita, ya nanata ta, ya kuma ya nanata ta. A lokacin yana kishin gida sai da ya tashi zanne ya dunga nanatawa, na hana ku shaida zir, na hana ku shaida zir, har sai da sahabbai suka tsorata.
To ai malam, ni fa na yi wannan al'amari ne ba don komai ba sai don biyayya ga iyaye. Kawai shine dalilina.
Babu biyayya ga wata halitta don ka saɓawa mahalicci, walau iyayenka ko wani shugaba ko dukkan wata halitta. Haka mai ahalari ya yi bayani, ya ce babu wannan. Saboda haka saɓawa mahalicci don biyayya ga wata halitta yana da hatsari ƙwarai. Babu kuma mai iya warware wannan abu sai dai kai.
Malam, kamar yaya?
Alhamdulillah, za ka je ka samu wannan mata ka roƙe ta gafara kuma ka maida mata haƙƙinta na gado kamar yadda aka faɗa a Alƙur'ani. Shi ne mafita a gare ka.
Assalamu alaikum.
Wa Lafiya lau.
Barka dai.
Madalla. Kai kake sallama da Talatu ne?
Eh, ni ne. Allah ya sa tana nan.
Eh, da dai tana nan, ka san haya take. To kuma ta bar gidan yanzu gaskiya.
To ko ka san da take?
Eh, wani lokaci takan, ka san yawon bara take. Kuma takan ɗan je akwai wani tasha a cikin gari. Akwai wani masallaci a bayan shi haka, za ga almajirai yana ɗan taruwa da 'yan masu dai bara haka. To akwai lokacin da na je wucewa haka na ganta dai a wajen.
Bayan babban masallaci kenan?
Yawwa, eh, bayan babban masallaci.
To, na gode.
A ba komai.
Na gode.
Allah ya ba ku mu samu. Da Allah da Annabi. Allah ya ba ku mu samu. To, Allah ya karɓa.
Allah ya karɓa,
Allah ya biya. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya ji kan mahaifa. Gashin ku aje. Na sai muku dan abin da za ku dan karya ko? Bari in tashi dan zaga ma.
Sannunku. Yawwa. Dan Allah ina tambayan Talatu ne.
Alhaji, ni ce Talatu. Ni ce Talatu. Lafiya?
Ba ki gane ni ba?
Ban gane ka ba.
Ni ne Musa, ɗan wajen marigayi mijinki da ya rasu.
Kai ne Musa? Musa dai da na sani? Wanda ya bijire wa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Bace mun da gani na.
Ki haƙuri, mama. Yanzu zuwan da na yi da alkhairi na zo miki ba sharri ba.
Kai bakin jakada ne. La'anannen Allah. Duk wannan halin da kaga muka shiga da ni da 'ya'yan nan duk kai ka jefa mu cikin shi. Gidan haya an kore mu gidan haya. Sannan 'ya'yan nan sheganta duk an sheganta mun 'ya'ya. Ana ta kiransu shegu ne. Ni da kai sai mun gurfana gaban Allah an mana shari'a da kai.
Mama, ke ma fa mai sabo ne a wajen Allah. Kamar yadda nake nima zan iya aikata sabo. Na zo gare ki ne domin ki yafe min saboda in samu tsira a gurin Allah subhanahu wataala. Dan Allah dan Annabi, ki yafe min abin da na aikata muku.
Ki haƙuri tunda ya baki haƙuri, ki haƙuri, ki yafe mai. Ki haƙuri. Tun ko an mune wa Allah laifi na yafe.
Ki taso mu tafi. Zuwa na yi domin ɗauke ku mu tafi.
Ki haƙuri ki tashi. Ina ma laifi yanzu ga su kin samu gata. Da mu muka samu haka ai da mun ji daɗi. Saboda Allah, Allah ba mu ina ku. Allah ba mu ina ku.
To, sai wata rana, to Allah kaddara saduwa. Yawwa, to na gode. To, na gode. Yawwa.
Mama, wannan gidan da kike gani yanzu ya zama mallakinku da ke da 'ya'yanki. Banda shi akwai filaye da wasu kadarori wanda mallakina ne, duka na mallaka miki. Wa'annan yaran kuma nauyinsu gabaki ɗaya yanzu ya dawo yana daga farin makarantarsa har zuwa kammalawa insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin. Mu je ciki ku ga cikin ku.
To.
Lafiya, inspector?
Sunana kenan, lafiya ƙalau. Na san za ka yi mamakin cewa har yanzu ina kan yin bincike a kanka. To amma ina mai tabbatar maka da cewa binciken da nake yi a kanka ya zo ƙarshe.
Dama bincike kuke a kaina?
Ai na gaya maka ba zan daina bincike a kanka ba har sai na ga abin da ya ture wa buzu na. To yau an zo gurin. Ina mai tabbatar maka da cewa na je gida na ji yadda kuka yi da matarka Zahara. Bayan haka ina da cikakkiyar masaniya akan yanda Kuka yi da malam. Bayan haka gashi na tabbatar da yadda kuka ƙara ke da Talatu yanzu. Saboda haka ina mai tabbatar maka da cewa yanzu mu hukuma hankalinmu ya fi karkata ga cewa dukkanin abubuwan da suka faru ba kai ka aikata ba. Mun fi yadda da labari da muka samu akan cewa mahaifinka ya gaji wasu aljanu tun iyaye da kakanni. Waɗannan aljanu sun ci alwashin ɗaukan fansa a kanka da mahaifiyanka kan gadon wasu ƙannanka da kuka danne. Wa'annan aljanu su ne sanadiyyan mutuwan 'ya'yan ɗan uwan mahaifinka guda biyu da mahaifiyarka da kuma wanka. Saboda haka duk kisan nan da aka yi ba kai ka yi su ba, wa'annan aljanu su suka yi.
Alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya wanke ni tun a duniya kafin in mutu. Allah, na gode maka.
Malam Musa, Allah ya kiyaye gaba. Na barka lafiya.
Na gode, Inspector. Ko yake ba za ki kwanta ba ne?
Ka san fa tsakiyar dare ne yanzu. Ya kamata kai ma ka tashi ka zo ka tsaye da dare.
Zancen jiya kenan. Ai wallahi sai na rama dukkanin baccin da na rasa a baya. Idan kin idar, ki kashe min mutancin dan ni zan yi bacci. Sai da safe.
Shikenan.